Ba sai nake faɗa miki ba, mijin ne ya ce ba zai yadda ba. Ƙarshe ai sai rabuwa suka yi.
Lallai wannan mata tana da basira kuma ta yi amfani da hikima. Gaskiya na ga ƙoƙarinta.
Haɓa dai, duk kishin da ita ma ta nuna a farko.
Ija, haba dai. Ai na raina kishinta. Kishinta ai ɗan kaɗan ne. Ni fa akan kishi, in dai batun kishi ne. Ai an rufe ƙofa, dan bana ji bana gani. Zai iya yin komai. Ina ce komai fa komai.
Kai!
To bana ji bana gani. Idanuwa na rufewa suke, bana ganin komai. Kako duk abin da ido zai rufe ba a ganin komai. Kai ka san dole ai akwai matsala.
Haba Sultan, ki ce ke ma dai ki yi.
Sosai ma.
Dama Hajiya ne ta ɗago zancen. Kin ga yanzu har tana shirin tafiya ba ta ɗago da zancen ba. Kin ga dai daban da Hajiya ta zo tun shekara 4, yanzu haka ma in ta tashi ta tafi sai dai ta dawo ta same mu da yara biyu.
Hakika haka yake fa. Ni fa tun da ka kawo wannan shawaran raina yayi face. To Allah ya samu dace, ni ka zo ka riƙe ni ma da surutu, ko abinci ban samu na ci ba.
Wallahi shi yasa ina son shinkafa da wake.
Ai kai kake sa muke yin shinkafa da wake a cikin gidan nan.
Mummy, wai wajen wai ta ce wai in gaishe ki. Zan da zan sai biskit in ba ki. Wai haka zan ce wai in ɗauki na kula da.
Yaro na, ai dole in kula da kai ko?
Dadi na? Ni kuma mai antin naku ta ce a kawo mun?
Ba ta ce komai wai kuma zan tambaye ta.
Hajiya, barka ne. Ina kwana?
Ya gajiya? Ya gida?
Alhaji, barka ne. Ina kwana?
Lafiya.
An tashi lafiya, Alhaji?
Zai direba an zo?
Wallahi.
To maza gashi.
Madalla.
Taso maza ku tafi ko? Allah ya kiyaye, ai ta karatu.
A yi karatu sosai ko? Ka gaida antinku. Bye bye. Kai.
Amarya, amarya.
Haba, wace amarya? Kana kallon na ajiye saurayi, kana jin maganan da yake kana ce min amarya?
Amarya kuma uwar gida.
Eh to gwara haka, daga ni ba wata. Yanzu dai daɗi na ya tafi, ya kamata kai ma ka tashi ka kama hanya.
A kike yin abu kamar kina korata ne.
A'a, kawai dai ni ba koran ka nake ba. Ya dai kamata ka je ofis da wuri ne, kar kai latti.
Na sani, matafiya da wurin yana sawa mutum ya dawo da wuri.
Shi ne kawai, idan kuma ba za ka fita ba, na fi kowa murna. Sai mu shiga kicin mu je mu yi aiki tare, kaga sai ka taya ni girki.
Wa, wai da ni ɗin? Kenan ajiye aiki nan zo ne aikin ki?
Eh mana, amma nawa ko namu? Ai namu ne gaba ɗaya ni da kai.
Ni kin ga tafiya ta ma.
Haka aka yi kuma daga maganar yin shiga kicin shi kenan?
Eh, ba za ki raka ni ba ne?
A ni ma aiki na zan je.
Kai. Yawwa. A'a. Ashe nan kika zo kika ɓuya mana.
Na ɓoye kuma? Na fa leƙa na gan ku kuna bacci kai da Aryan. Shine na fito nan na ce to bari in zo in ɗan buga game.
Eh wallahi, daga zuwa kwanta da daɗi shikenan ni ma sai bacci ɗauke ni. Yau Hafsa, kina ji? Akwai wata magana da za mu yi da ke very important.
To, magana kuma? Ina jin ka.
La'akari da yanayin zamanin da muke ciki da kuma wahalar da kika sha lokacin za ki haifi daɗi, sai nake ganin za mu mai kankat kawai.
Me kenan? Ban gane ba.
Mu je asibiti kawai a juya miki mahaifa.
What?
Haba Hafsa, me abun kuka kuma?
Ina kuka ne saboda wanda nake so baya so na.
Ni ne rashin so kawai da na yi wannan magana.
Wannan magana ba kawai ba ce. Alama ce ta sanda nake maka bai kai wanda kake min ba.
Aboyina, na shiga ruɗani, na kasa bambance dare da rana. Ba zan iya jure rashin ki ba, saboda za ki haifa min 'ya'ya, ke da daɗi ma kun ishe ni rayuwa.
Na sani, na gamsu kana so na kuma kana gudun rashina. Amma ai akwai wata hanyar da za mu iya bi bayan wannan.
Wace hanya ce kenan?
CS. A dinga min CS da zarar lokacin EDD na ya yi.
Ina nufin sai an farka cikin ki kawai saboda za mu samu ɗa? Ina, haba Hafsa.
Ina buƙatar lokaci in yi tunani.